Yaƙi ya dawo ɗanye. Gabas Tsakiya ta ƙara ɗaukar zafi. Amurka da Iran sun ƙara tsintar kawunansu a tsakiyar musayar wuta. Tsayin an kwanaki kenan ɓangaren biyu na ba ta kasha tsakaninsu. Shin ko me ya sake mayar da su ruwa? Sannan ya batun yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da ke tsakaninsu? To kafin dai ku cikakken bayanai, ga wasu kanin labaran. Ƙungiyar Houthis ta Yaman ta yi lugudan wuta kan ƙasar Saudiya. Shin ko menene dalili? Kazalika za ku cewa ƙasar Amurka ta sake tsoma ƙafa ta cikin yankin Sahel duk da korar da aka musu daga yankin. Labaran da tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya uwa da abokan arziki. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa kamfanin Bash TV Media Limited ya kulla kyakkyawan haɗin gwiwa da shahararren kamfanin tafiye-tafiyen nan da ke jihar Kano mai suna Riyadh Travel and Tours Limited domin sauƙaƙe wa masu niyyar zuwa aikin hajji ko umara tafiyar su zuwa ƙasa mai tsarki, uwa uba kare su daga 'yan damfara, wanda shine fi muhimmanci. Wannan na nufin cewa ni Bash yanzu na zama sub agent na kamfanin Riyadh Travels and Tours Limited. Da haka ga duk wani mai niyyar zuwa aikin hajji ko umara, musamman dai umara da ake zuwa a kodayaushe, wannan shine lokacin da ya dace. Mu ne za mu je da komai, kama daga tikitin ka, vizar ka, ingantaccen masauki, kuma kana da damar tafiya kai kaɗai ko kuma a rukuni, wato group kenan, duka a ingantaccen farashi. Ga duk wani mai niyyar zuwa ko samun ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ta kai tsaye ta WhatsApp akan lambar wayar da za ta bayyana akan screen, inda za mu riƙa tattaunawa. In ta kai mai video call za mu, in ta kai mai kira za mu, tun daga lokacin da za mu shirya komai zuwa lokacin tafiyar ka. Riyadh Travel and Tours Limited ya kasance ingantaccen hanyar ka na zuwa aikin hajji ko umara. Allah Ubangiji ya bawa kowannen mu ikon ziyartar ɗakin sa mai tsarki. Amin summa amin. Akwai wata karin magana da ke cewa idan giwaye biyu na faɗa, ciyawar da ke ƙasa ita ke shan wahala. A yau waɗannan giwaye biyu su ne ƙasar Amurka da Iran, yayin da ƙasashen Larabawa suka kasance wannan ciyawa masu shan azabar wannan rikici. Yaƙi tsakanin Amurka da Iran ya sake shiga wani sabon mataki mai haɗarin gaske. Tsawon kwanaki 6 kenan ƙasashen biyu na musayar har-hara tsakanin su a jere a jere, abin da ya ƙara tayar da hankali a Gabas Tsakiya tare da barazana ga tattalin arzikin duniya. Ƙasashen Larabawa da dama, kama daga Bahrain, Kuwait, Qatar, haɗaɗɗen Larabawa, UAE, Oman, Jordan da sauransu, duk sun kunna tsarin kariyar sararin samaniya bayan Iran ɗin ta harba musu makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa da niyyar harar sansanin sojin Amurka da ke yankin gabaki ɗaya. Iran ta ce wannan martani ne ga har-har ta sama da Amurka take ci gaba da kai musu a cikin ƙasar. A cewar sojin Amurka, har-haren nasu sun fi mayar da hankali ne kacokan wajen rage ƙarfin Iran na kai hari kan jiragen kasuwancin da ke wucewa ta mashigar ruwa ta Hormuz, wanda tana ɗaya daga cikin hanyoyi mafi muhimmanci na jigilar man fetur a duniya. A cewar Iran kuwa, hare-haren na Amurka sun shafi wani yanki ana ce da shi Bushehr, inda cibiyar nukiliya na aikin farar hula yake, sannan an kashe wasu jami'an sojinta a kudu maso gabashin ƙasar. Yanzu magana da ake, rikicin ya fara bazuwa zuwa sauran ƙasashen yankin. Tehran ta ce ta kai hari kan wasu wuraren da ke da alaka da rundunar sojin ruwan Amurka ta Fifth Fleet da ke Bahrain. Jordan ta sanar da cewa ta harbo wasu makamai masu linzami da aka harbo daga Iran ɗin, yayin da Bahrain da Kuwait su ma suka ce sun daƙile wasu hare-haren jiragen yaƙi marasa matuƙa da makamai masu linzami kafin su kai inda aka so su nufa. A tsakiyar wannan rikici kuwa akwai ita wannan mashiga dai ta Hormuz da ita ke hassala komai. Kusan kaso 1 cikin 5 na man fetur ɗin duniya ne ke bi ta wannan hanya a kowace rana. Bayan wasu sabbin matakai da Amurka ta ɗauka, Iran ta sanar da cewa ta rufe wannan mashiga ga baki ɗaya har sai Amurka ta dakatar da abin da ta kira hare-hare na wuce gona da iri. Kuma shakka babu, idan aka samu tsaiko a wannan mashiga, farashin man fetur a duniya ga baki ɗaya yana tashi sosai tare da shafi tattalin arzikin ƙasashe da dama. Sai dai babbar tambayar da ke ta yawo ita ce, shin me shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai yi a kai yanzu? Trump da ya yi barazanar cewa idan har Iran bata dawo kan teburin tattaunawa ba, Amurka za ta kai hari kan tashoshin wutar lantarkin su, gadoji, cibiyoyi makamashi da dai sauransu. Haka kuma bai cire yiwuwar kaddamar da wani babban farmaki ta ƙasa ba. Ɗaya daga cikin wuraren da ake ganin cewa Amurka za ta iya kaiwa hari shine abin da hukumar leƙen asirin yamma suke kira da Pickaxe Mountain. Wannan wani katafaren gini ne da aka binne cikin duwatsu kusa da cibiyar nukiliyar Natanz, kuma ana ganin yana ɗaya daga cikin wuraren nukiliyar Iran da suka fi samun kariya. Iran ta ce ana amfani da wuraren ne wajen haɗa sabbin na'urar centrifuge, wato injinan da ake amfani da su wajen tace uranium. Sai dai ƙasashen yamma na zargin Cewa wata rana Iran na iya amfani da shi wajen ci gaba da shirin nukiliyarsu a sirrance. Hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna cewa ana ci gaba da aikin gina sabbin ramuka da ƙarfafa mashigai, abin da ke nuna cewa aikin na nukiliyar Iran bai tsaya ba. Sai dai akwai wani abu da mutane da dama suka lura da shi. A cikin wannan rikici, Trump ya sha yin wasu manyan hasashe, amma daga baya ranga canja matsayarsa. Ya taɓa cewa Amurka za ta fara karɓar kuɗin haraji kaso 20 cikin 100 daga jiragen ruwan da ke amfani da mashigar Hormuz. Sai dai a cikin ƙasa da kwana guda bayan rahotanni sun ce masu bashi shawara sun nuna masa matsatsalin wannan shiri, ya janye maganar. Haka kuma ya ce yaƙin ba zai wuce 'yan makonni 4 ba zuwa 5. Amma yanzu magana da ake, wannan fada ya shafa fiye da watanni 4 ba tare da nuna wata alama na karewa ba. Haka a baya shugaba Trump ya bayyana shugabannin Iran a matsayin mutane masu hankali da sauƙi a fannin tattaunawa. Yanzu kuma yana kiransu da mutane masu haɗari wanda ba za a iya amincewa da su ba. Hawalau ya sha cewa Iran na matuƙar son cimma yarjejeniya, sai dai abin da ake gani a ƙasa ya sha bamban. Iran bata nuna wata alama ba na son ci gaba da tattaunawa, haka kuma tana ƙin duk wata yarjejeniya da ba za ta amfane ta ba. Wannan ya nuna cewa Iran tana ƙoƙarin samun tattaunawa ne a matsayin masu ƙarfi, ba wai a matsayin masu miƙa wuya ba. A wani sabon rahoton na daban kuma, an bayyana wata barazana ta fasahar zamani. Jaridar Financial Times ta rawaito cewa wasu sojin Amurka da ma'aikatansu da ke yankin Laraba na iya kasancewa a ƙarƙashin bibiya ta hanyar kutsen yanar gizo ta hanyar amfani da wayoyinsu. Masana harkokin tsaro sun ce ana zargin an yi amfani da wata tsohuwar hanyar sadarwa mai suna SS7. Wata hanya ce da ake iya gano inda na'urar hannu, wato waya, take. Ana ganin cewa da haka ne Iran ta riga amfani wajen gano sansanin soji da kuma dakarun sojin Amurka a yankin Laraba gabaki ɗaya. Amma har yanzu babu wata hujja da ke nuna cewa lalle wannan hanya ita ta taimaka Iran wajen kai hare-hare kan sansanin sojin Amurka. Sai dai masana sun yi gargaɗin cewa wayoyin hannu na zamani na iya tattara bayanan masu amfani da su da daman gaske, abin da zai iya zama wata hanya na tattara bayanan sirri. To yayin da wannan rikici da ke ƙara tsananta, babban abin da duniya ke fuskanta ba yaƙi ba ne kaɗai. Abin da ya fi samar da damuwa kuma shine rashin tabbas. Tarihi ya nuna cewa yaƙe-yaƙe ba sa tafiya yadda shugabannin ƙasashe suka tsara su tun farko. Sau da yawa abubuwa sukan sauya cikin sauri fiye da yadda aka tsara. A yau dai Gabas Tsakiya ta tsinci kanta cikin wani mawuyacin hali. Shin ɓangaren biyu za su koma kan teburin tattaunawa, ko kuma rikicin zai ƙara basuwa, ko kuwa wannan zai zama farkon wani sabon yaƙi mai ɗaukar lokaci? A hali yanzu dai ana ci gaba da musayar hare-hare, barazana na ƙaruwa, kuma idon duniya gabaki ɗaya yana kan abin da zai biyo baya. Mu kuma za mu ci gaba da biya tare da zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. A daidai lokacin da ake tunanin cewa rikicin Gabas Tsakiya ba zai iya ƙara muni ba, wata sabuwar barazana ta sake bayyana. Ƙungiyar Houthis ta ƙasar Yemen, wacce ake kallo a matsayin mafi ƙarfi kuma mafi gogewa a cikin ƙawayen Iran, ta sake komawa fagen daga bayan watanni da dama na taka tsantsan. A wani babban mataki na ƙara tsananta rikicin, ƙungiyar Houthis ta harba makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa zuwa filin jirgin sama na Abha International Airport da ke kudancin Saudiya. Hukumomin Saudiya sun ce tsarin kariyar sararin samaniyar su ya daƙile harin, kuma babu rahotannin asarar rayuka. Amma masana sun ce wannan hari ba ƙaramin al'amari ba ne. Shine wani mafi girman rikici tsakanin ƙungiyar Houthis da Saudiya tsakanin shekaru da dama, kuma yana ƙara nuna cewa yankin na iya shiga wani sabon yaƙin. Houthis sun ce harin martani ne. Suna zargin sojin gwamnatin Yaman da ke samun goyon bayan Saudiya da kai hari kan filin jirgin sama na Sana, wanda ake ƙarƙashin ikon ƙungiyar Houthis. A cewar su, an kai harin ne domin hana wani jirgin sama da ke ɗauke da tawagar su dawowa daga Tehran, inda suka halarci jana'izar marigayi jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei. Sai dai gwamnatin Yaman mai samun goyon bayan daga Saudiya ta ce wannan jirgi baya aiki bisa ka'ida, ta kuma zargi Iran da kare ikon ƙasar Yaman. Bayan hakan ne ƙungiyar Houthis suka mayar da martani ta hanyar harba makamai masu linzami zuwa Saudiya. Hawalau sun gargaɗi kamfanin jiragen sama da su guji amfani da sararin samaniyar Saudiya har sai an buɗe filin jirgin sama na Sana. Wannan hari da ya kawo ƙarshen kwanciyar hankali na tsawon shekaru da ke tsakanin ɓangaren biyu. Domin fahimtar muhimmancin wannan rikici, dole ne mu waiwaya baya. A shekarar 2014 ƙungiyar Houthis sun ƙwace babban birnin Yaman Sana, lamarin da ya tilasta wa gwamnatin ƙasar tserewa zuwa birnin Aden. A shekarar 2015 Saudiya ta jagoranci wani ƙawancen soji domin yaƙar ƙungiyar Houthis. Yaƙin da ya ɗauki tsawon shekaru da dama ya hallaka dubbannan mutane, ya raba miliyon mutane da gidajensu, kuma ya jefa Yaman cikin ɗaya daga cikin mafi munin matsaloli na jin kai a duniya. A shekarar 2022 ne kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga tsakani domin yin sasanci, inda aka samu tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Ko da yake ba amince da cikakken zaman lafiya ba, amma an samu raguwar manyan hare-hare na tsawon shekaru 3. Amma yanzu wannan ɗan zaman lafiya Da suke da shi na fuskantar babban ƙalubale, kuma lokacin da wannan al'amari ke faruwa na da matuƙar muhimmanci. Kamar da muka sani, a halin yanzu rikici na ci gaba da tsananta tsakanin Amurka da Iran. Ta gefe guda kuma Isra'ila na ci gaba da kai hari zuwa Gaza. Yanzu kuma Yaman na iya zama sabon filin daga a wannan rikici. Ƙungiyar Houthis na ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin da Iran ke marawa baya a Gabas Tsakiya. Bayan wannan ƙungiya akwai Hezbollah da ke Lebanon da wasu ƙungiyoyi da ke Iraq da Syria. Na tsawon lokacin da Amurka da Iran suka kwashe suna rikicin su na baya bayan nan, ƙungiyar Houthis ta guji shiga yaƙin kai tsaye. Kawai dai sun kai wasu 'yan ƙananan hare-hare ne zuwa ƙasar Isra'ila, kuma ba su dakatar da zirga-zirgar jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya, wato Red Sea, kamar yadda suka yi a shekarun baya. A lokacin da yaƙin Hamas da ƙasar Isra'ila ke kan ganiyarsa, hare-haren ƙungiyar Houthis sun sa kamfanin jiragen ruwa da dama sun daina amfani da ruwan na Bahar Maliya, wato Red Sea, abin da ya kawo babban cikas ko in ce tsaiko ga kasuwancin duniya. Yanzu dai akwai fargaba cewa idan ƙungiyar Houthis ta yanke shawarar koma da hare-haren ta ruwan na Bahar Maliya, hakan zai shafi fitar da man fetur na Saudiya kuma da tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya. A tsakanin shekaru da dama da suka gabata, ƙasar Saudiya ta kashe biliyan daloli wajen gina bututun man fetur ɗin da zai bata damar fitar da manta ta wannan ruwa na Bahar Maliya ba tare da dogaro da mashigar Hormuz ba. Haka kuma yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman MBS ya yi ƙoƙari wajen sauya fasalin tattalin arzikin ƙasar ta hanyar jawo masu zuba hannayen jari, bunƙasa yawan buɗe ido da aiwatar da manyan ayyukan ci gaba na zamani. Amma wannan sabon har-hare ko in ce yaƙi da Yaman yana iya jefa tsare-tsaren nashi cikin haɗari. Saboda haka masana da dama na ganin cewa Saudiya ba ta son koma wani sabon yaƙi da ƙungiyar ta Yaman. A gefe guda kuma ita kanta ƙungiyar Houthis sun san irin tsadar abin da rikicin zai haifar. Daga bisani rahotanni sun bayyana cewa an baiwa tawagar ta Houthis damar sauka lafiya a tashar jiragen ruwa ta Hudaida. Ko da yake wannan ƙaramin mataki ne, amma yana nuna cewa har yanzu akwai hanyoyin tattaunawa tsakanin ɓangaren biyu. Sai dai duk da haka haɗarin bai kau ba. Yanzu Gabas Tsakiya na fuskantar rikice-rikice da dama a lokaci guda. Isra'ila na ci gaba da kai har-hare zuwa Gaza, wanda yana iya dawo da shi ɗanye. Rikici tsakanin Amurka da Iran bai lafa ba, tashin hankali na karuwa a mashigar Hormuz, yanzu kuma Yaman na sake koma cikin jerin manyan wuraren rikici. Mun sha gani a baya, rikici a Gabas Tsakiya baya tsayawa akan ƙasa guda kaɗai. Abin da ya fara da ƙasa ɗaya na iya bazuwa zuwa sauran ƙasashen, ya shafi farashin mai, kasuwancin duniya da tattalin arzikin ƙasashe. Yanzu dai Saudiya ta ce ta daƙile sabon harin, amma babbar tambayar ita ce, shin ɓangaren biyu za su koma tattaunawa kafin lamarin ya ƙara tsananta, ko kuwa wannan shine farkon wani sabon yaƙi da zai girgiza Gabas Tsakiya gabaki ɗaya? Amsar wannan tambaya dai za ta bayyana ne a cikin 'yan kwanaki masu zuwa, amma abu guda ɗaya ya bayyana: yankin Gabas Tsakiya na shirin shiga wani sabon babi mai duhun gaske. Akwai wani babban sauyi da ke faruwa a yammacin Afirka. Bayan tsawon shekaru na rasa tasirin Amurka a yankin Sahel, musamman ga Rasha, yanzu Washington ta fara wani sabon yunkuri na sake ƙarfafa dangantakarta da ƙasashen yankin. A wannan makon Amurka ta ɗauki wani muhimmin mataki. Sabon mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da Afirka, Frank Garcia, ya fara wata ziyararsa ta musamman ta farko zuwa nahiyar. Ziyara ce da ta da ƙasashe uku: Najeriya, Cote d'Ivoire wadda aka fi sani da Ivory Coast, da kuma ƙasar Mali. Sai dai wannan tafiya sam bata tsaya kan al'amari na diplomasiya kaɗai ba, tana nuna cewa gwamnatin shugaban Donald Trump ta sauya yadda take kallon Afirka da kuma yadda take son yin hulɗa da ƙasashen nahiyar. Garcia ya fara ziyararsa ta farko zuwa Najeriya. A yayin ganawarsa da jami'an gwamnatin Najeriya, ɓangaren biyu sun sake jaddada aniyarsu na ƙara ƙarfafa haɗin gwiwar da suka daɗe suna yi. Najeriya na ci gaba da kasancewa babbar abokiyar hulɗar Amurka a fuskar tsaro a yammacin Afirka. A farkon wannan shekara, fadar White House ta sanar da cewa wani farmaki da sojin Najeriya da na Amurka suka haɗu suka kai ya yi sanadiyar kashe Abu Bilal Almaliki, wani babban jagoran ƙungiyar ISIS, tare da kusan mayakansa 200. Hawalau Amurka ta kai hare-hare na sama a sansanin ISIS da ke Najeriya, inda ta ce manufar hare-haren shine rage ayyukan ta'addanci da kuma kare fararen hula daga hare-haren na masu tsaurin ra'ayi. Daga Najeriya, Garcia ya wuce ƙasar Cote d'Ivoire. Rahotanni suna cewa Amurka ta tattauna da gwamnatin ƙasar kan yiwuwar tura jiragen leƙen asiri da wasu kayan aiki na soji zuwa can. Wannan ya biyo bayan rasa babban sansanin sojin jiragen leƙen asirin da Amurka ta yi da ke Nijar. Idan wannan shiri ya tabbata, zai ba Amurka damar sake sanya idanta kan ayyukan ƙungiyoyin ta'addanci a yankin Sahel. Amma mafi muhimmanci daga cikin ziyarorin shine ziyarar Garcia zuwa ƙasar Mali. Wannan ziyara kamar wani sako ne mai ƙarfi da gwamnatin Trump cewa a yanzu a shirye take ta aiki kai tsaye da gwamnatocin soji da ke mulkin ƙasashen yankin na Sahel, wato Niger, Mali da Burkina Faso. Wannan babban sauyi ne idan aka kwatanta da manufofin gwamnatin Joe Biden. A lokacin gwamnatin Biden, Amurka ta fi mai da hankali ne kan inganta dimokuraɗiyya, kakaba musu takunkumi da kuma ware gwamnatocin sojin Mali, Burkina Faso da Niger. Yanzu kuwa gwamnatin Trump ta sauya wannan tsari. Sabon fara ita ce tsaro.
Kasuwanci da kuma kare muradun Amurka. Ma'ana, abin da ya fi muhimmanci yanzu ba wai lura da gwamnatin da ke kan karagar mulki bane, face wannan haɗin gwiwa zai amfani Amurka. Sai dai wannan ziyara kamar wani sako ne ga ƙasar Rasha. A kwanakin baya, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya kai ziyara zuwa ƙasashen na yankin Sahel, inda ya sake tabbatar da goyon bayan Moscow gwamnatocin sojin yankin. Yanzu Amurka ma tana ƙoƙarin dawo da tsarin ta daidai da irin tsarin Rasha. Shekaru da dama Rasha ta ƙarfafa matsayinta ta hanyar haɗin gwiwar tsaro. Da farko ta yi amfani da ƙungiyar Wagner, wacce daga baya aka sauya suna zuwa Africa Corps, domin taimakawa yankin daga yaƙar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Sai dai duk da haka har-haren ta'addancin sun ci gaba da ƙaruwa. Amurka na ganin wannan wata dama ce za ta iya amfani da ita domin sake samun karɓuwa a yankin. Amma sabon shirin na Amurka bai tsaya kan tsaro kaɗai ba. Kasuwanci ma ya zama babban ginshiƙi na wannan ziyara. Gwamnatin Trump ta fito da wata sabon manufa mai suna Trade over Aid, wato fifita kasuwanci sama da tallafin jin kai. Maimakon ƙara bayar da agaji, Amurka na son gina alaƙar kasuwanci da zuba hannayen jari a ƙasashen na Afirka. Ɗaya daga cikin manyan ayyukan wannan shiri shine Lobito Corridor, wata babbar hanyar jirgin ƙasa ce da za ta haɗa tashar jiragen ruwa na Angola da kuma yankunan haƙar jan ƙarfe, wato cobalt, a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo zuwa Zambia. Waɗannan ma'adanai dai suna da matuƙar muhimmanci wajen ƙera motoci masu amfani da wutar lantarki, batura da sauran abin da fasahar zamani take buƙata. Amurka na ganin wannan shiri zai taimaka mata wajen rage dogaro da China da samun waɗannan muhimman albarkatu. Sai dai Amurka ta dawo Afirka ne a daidai lokacin da nahiyar ta riga da ta sauya. China har yanzu ita ce babbar abokiyar kasuwancin nahiyar. Rasha na ƙara faɗaɗa haɗin gwiwar ta ta fuskar tsaro. Haka kuma India, Turkiya da ƙasashen Larabawa suna ƙara zuba hannayen jari a sassa daban-daban na nahiyar. A saboda haka yanzu ƙasashen na Afirka suna da zaɓuka da dama akan teburin su. Duka lokaci guda Amurka na shirin rage tallafin da take bai wasu ƙasashen yankin, rage ofishoshin jakadanci da kuma rage cibiyoyin ba da biza a nahiyar. Masana da dama suna ganin wannan matakai na iya rage ƙarfin tasirin Amurka a yankin. A ce wasu ƙasashen na Afirka ba wai za su yanke hukunci bane bisa kalaman shugabannin ƙasa kawai. Za su duba abin da kowace ƙasa ta zo da shi a zahiri, kamar su hannayen jari, kasuwanci, tsaro da kuma ayyukan ci gaba. Da haka yanzu babbar tambayar ita ce, shin Amurka za ta iya dawo da tasirin ta a yankin da Rasha da China tuni suka baza nasu tasirin? Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya uwa da abokan arziki. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa kamfanin Bash TV Media Limited ya kulla kyakkyawan haɗin gwiwa da shahararren kamfanin tafiye-tafiyen nan da ke jihar Kano mai suna Riyadh Travel and Tours Limited domin sauƙaƙe wa masu niyyar zuwa aikin hajji ko umara tafiyar su zuwa ƙasa mai tsarki, uwa uba kare su daga 'yan damfara, wanda shine fi muhimmanci. Wannan na nufin cewa ni Bash yanzu na zama sub agent na kamfanin Riyadh Travels and Tours Limited. Da haka ga duk wani mai niyyar zuwa aikin hajji ko umara, musamman dai umara da ake zuwa a kodayaushe, wannan shine lokacin da ya dace. Mu ne za mu je da komai, kama daga tikitin ka, vizar ka, ingantaccen masauki, kuma kana da damar tafiya kai kaɗai ko kuma a rukuni, wato group kenan, duka a ingantaccen farashi. Ga duk wani mai niyyar zuwa ko samun ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ta kai tsaye ta WhatsApp akan lambar wayar da za ta bayyana akan screen, inda za mu riƙa tattaunawa. In ta kai mai video call za mu, in ta kai mai kira za mu, tun daga lokacin da za mu shirya komai zuwa lokacin tafiyar ka. Riyadh Travel and Tours Limited ya kasance ingantaccen hanyar ka na zuwa aikin hajji ko umara. Allah Ubangiji ya bawa kowannen mu ikon ziyartar ɗakin sa mai tsarki. Amin summa amin.